بسم الله الرحمن الرحيم.
Saboda haka za mu ansa tambayoyi. Ina Malam Bashir kwamfuta? Yau nawa ga wata? 12 ko? 12 ga watan uku, shekara 2024 miladiya, amma in ji malaman tarihi. To a yau gaba gaba a ba motar nan hanya ta wuce, a ɗan yau gaba, a ɗan buɗa, ɗan yau gaba na can kuma su kuma su ɗan yi baya kaɗan. To karanta mana tambayoyi.
Tambaya ta farko.
Ina su masu duba hanya da gyara sun zo? To shi kenan, ci gaba, karanta tambayoyi.
Tambaya ta farko.
Su Malam Zayyana masu duba hanya sai su riƙa aikin sai da ta kamata, yanda muna cikin karatu ba sai mun riƙa magana ba. Aha, mai tambaya take can?
Mai tambaya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu malam, da fatan an sha ruwa lafiya. Kuma Allah ya kawo mu wannan azumi, Allah ya shi ibadan mu, Allah ya kiyashe mu hasara addini.
Amin.
Ya ce malam, tambaya ta ita ce, shin mutum idan bai yi shafa'i da wuturi ba yana da azumi?
Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Saboda haka kai da ka ɗauki azumi kai azumi, ko da ba kai shafa'i da wuturi ba, ba kai ashan ba, duka azuminka yana nan, da shafa'i da wuturi da asham da ƙiyamun laili da tahajjud da tahiyatul masjid, dukkansu kaf nafiloli ne da ake yi waɗanda azumi daban nafila daban. Saboda haka sadda ka samu dama ka yi nafila, ba wai raka'a 10 da ake yi ta shafa'i da ta ashan ba, in 100 kake iya yi, ita yi ga goshi ga gabas, ita yi. Ina fata an gane. Saboda haka nafila duk sadda ka samu dama ka yi ta, kuma ka yi ta da ikhlasi, wannan gaskiya ne. Sannan kuma kar ka mance duniya ba kuma ibada zalla aka turo ka ba, ka riƙa hada da neman taro da kwabo. Billahi lazi ta yaya.
Sai tambayar shi ta gaba. Ya ce malam, mutum ne ake bin shi bashi, kuma a taƙaice shine dai ake bi bashi.
Bari mai kwatta hilla don ka gane. Na farko da Allah ya ce maka wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci mutum da aljani ba sai dan su bauta mani. Haka ne ko ba haka ba? To kai zan tambaye ka, bautar tana yiwuwa kuma ba ci ba sha ba sutura? Akwai saƙon da talauci ke sa a yi shi. Ina fata an gane. Akwai gigicewar da mutum zai yi, zai daina tantance halak da haram ma, kawai maganar mi zai samu ya kai mai iyalin shi yake. Dan Afirka bawan Allah dakawa fa ake, saboda tsabar rashin tsoron Allah mota za a gani tirela, wa ya ce maka yunwar mutanen Najeriya ta kai wai a ga tirela a dakawawa? Kawai tsabar rashin tsoron Allah ne. Kawai za ka yi amfani da halin da ƙasa take ciki ne, kawai mutum ya lodo kayan shi wai ku daka mashi wawa. Kana cikin bala'i ka ƙara ma kanka bala'i. Don wannan abin guba ce wallahi za ka ci ma kanka. Shi yanzu wanda ke ɗauke da waɗannan kayan, kasan al'umma nawa ya ajiye ƙarƙashin su, wanda nan kuma su kuma suke amfana. Shi ma a hakan gwamnati kila ta tsuke shi, ta takura shi, ta yi yafi haka ƙarfi, shi ma zazzagowa yake, amma a hakan yana taimakon al'umma. Wani kuma da ko za a bashi haka kawai a ɗauka ya kai, an bashi waybil cewa buhu kaza ne gashi nan ya kai, an sallame shi. Saboda haka abin da can suka sani kawai ya kai wannan buhun nan, ga takarda hannun shi waybil, abin da ya rage ya je ya ba da kaza aka ɗoro mashi ga takarda. Abin da can suke jira, an yi waya, an yi komai, an ɗauki hoton mota an tura, abin da ake jira ya ba da takarda, sai ya je da labari. Ku kun taru kun jefa shi, kuma kuna cikin bala'i, shi kuma kun sa shi cikin masifa. Ina gayawa mutanen Najeriya da ma na kowace ƙasa, ba a rama zalunci da zalunci. Ina tabbatar maka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, ku ce wai ku je ku ga sito ko ku ga kaza, wannan abin shi za a fasa a ɗebe, wai shi ne a matsayin halin da kake ciki, wannan abin shi za ka yi. Ina tabbatar maka akwai wani abu ƙwara ɗaya wanda in kana da hankali ka kalle shi da idon basira. Shin su al'umman Najeriya kaf halin da suke ciki yanzu, kar ku mance Gwamnati da za ta ba mutane kulawa su je can ƙauyuka su je su yi noma. In suka yi noman nan, wurinsu duk al'ummar gari suke saye su ci, masu ci da ku suna ƙauye dama. Shi mutumin gari, yanzu zan tambaye ka, da Allah yanzu ko hitowa kai kana neman wanda za su yi ma bare masu, ko ka gani da kalme ka ɗauke ni? Eh? To duk wanda kuka gani tulu-tulu cikin garin nan da manyan cikuna, dama su wasu noma. Su harkokin da suke yi na basira ne da fasaha, ya za su yi su yi abu na harkar ilimi. Su kuma ƙatti a system ɗin nomanmu na Najeriya, tunda ba wurare ne ake gyarawa a yi noman rani gwamnati ta yi noma irin na zamani ba. Mutanen nan da ke ƙauye su ke yin sa sungumi, su yi saran shibka, su yi huri, su yi maimai, su yi sassariya, su yi girbi, su yi yanka, su yi saɓa, su yi ɗauri, su yi aji, su yi jene. Su yi sussuka, su yi shiƙa, su yi ɗuri, su yi ɗinka, a yi toliya a kawo gari. Kai kuma kana cikin gari, in aka kawo kayi harkokinka na basira, kila bakanike ne kai ko wani injiniya ko wani abu, wannan hikinkimin da kai ka samu kuɗi, in suka kawo maka kai kuma sai ka saya, su kuma sai su koma da kuɗi su biya 'yan bukatunsu. To sai ya zama su waɗancan na ƙauyen da za su yi maku noma su kawo maku gari ku saya, sai ya zama ga yanan sun shigo yanzu bara suke. Duk an bubbuge su, an koro su daga gone, an anshe masu dabbobinsu. Sai ya zama mai ci da kana ya zo yana ma bara, uwarka za ka bashi? Saboda haka haƙin kuna da matsi da za ku yi, gwamnati za ku matsa mawa duk yadda za a yi, yadda za a samu kyakkyawan yanayi da waɗannan na dajin za su koma ƙauye su ci gaba da ci da ku. Amma ba ku da kuke nan, ku ne fa gaba ɗaya da ku da wannan masu ɗaukar tirelolin gaba ɗaya haɗa ku aka takura maku, sai ya zama ku da aka haɗa aka takura ma wanne kuke cutar junanku. To ina tabbatar maka akwai direban da daga nan sai dai ya tai wani wuri, amma magana ya dawo saboda ya san komi zai sai da bai da wannan kuɗin, ko ya ji a ɗamre shi tam a gaji a sakai. Saboda akwai abin da kawai su al'umma laihin na hukuma ne, amma sun gaza gane sai su azama 'yan uwansu, wanda hukuma ita ce ke da tukulluma kowa. Yanzu yau ɗin nan ba hitowa muka yi mana tafsirin nan ba, ana ta hada hada. Yanzu aka ce duk jihar Katsina gobe kan wanda ya hito, akwai binciken da ake yi. Ka hito? To ga mana girman wani mutum wanda gobe zai hito ya ce kan wanda ya hito. Shi ba gwamnati ba, kawai ya hito ya ce ni ne, a hasko ni ga bidiyo ya ce ni ne na ce ka a hito. A ce shi wannan wane ne, ya ce wallahi ba dai san shi ba, can ungo yake. A garin ɗabin ƙato kila ba ya gwamna kamri, a ce amma shi ne ya ce kan wanda ya hito. Eh, can za ya shafi ya sami an san hauka ne. Saboda haka babban abin da mutane za su gane, su gano cewa cutar da za ku yi ma junanku ba ta gane, ba ta magance matsalar da ake ciki. Yanzu ka diba yadda naira ta koma, ta koma kamar yayi. Yanzu in ka sai abu kan ka isa gida ya ƙara kuɗi. Ba magana sati ake ko wata ko wani abu, kan ka isa gida wallahi ya ƙara kuɗi. To kai kuma da baka sani ba sai ka zagi mai saidawa. Ko mai saidawa na da laifi, tattalin arzikin ku ke da laifi, saboda tattalin arzikin ku shine ya kare. Amma kai abin da kake so, idan mutum ya je ya sayo abu yana cikin saidawa, sai abin ya ƙara kuɗi can, to abin da kake so shi kai ya ƙara kuɗi, kai ya ƙara kuɗi ya saida ma haka ne, in ya je ya ci ko ya sau wani. Kake ni ko sai ya fasa kasuwancin. Kamance abin da ya sayo din naira ce ta kare, ba wai abin da ya canza ba. Da ta kare sai abin ya ƙara kuɗi, da ya ƙara kuɗi kuma ba nashi, shi abin tun da iri ɗaya ne, shi nashi bai ƙara kuɗi ba sai na wancan wanda zai sayo shi. Bari ma misali, ni ne yanzu ina sai da mai, a ce fetur nake saidawa. Ina da jari da nake zuwa in sayo lita 1000, jari na na lita 1000 ne. Sai na je na sayo lita 1000, sai na zo ina cikin saidawa. Ina zowa aka ce ga yana an buɗe za a fara saidawa, sai ya ƙara kuɗi. Da ya ƙara kuɗi sai ya zama in na saida shi a haka, To in na koma lita 700 zan sawo, ban da jarin lita 1000. To shikenan, sai na saida maka yanda kake so, ni sai na je na sawo lita 700 a maimakon lita 1000. Sai ya ƙara kuma, sai na je na sawo lita 500. Shin dama shi kasuwanci haka ne, in ina da lita 1000 sai ta riƙa yo baya? Haka ake kasuwancin dama shi ba lissafi ba ne. Yanzu in ina da lita 1000, in son samu ne, duk da zan karo bai kamata in sayo lita 1000 ko da 50 ba ne? Ai shi ne kasuwa ko? Da haka na kai lita 1000. To sai ka gane ba laihin ɗan kasuwa ba ne, dan shi ɗan kasuwa asalin abun yayi ne dan ya karu. To ya zan yi in yadda ina sayo lita 1000 kuma in koma in riƙa sayo lita 800 dan ka ce min ina da kirki? Kawai shine buƙatar ka ce min kirki garan. So kake ya ƙara in dawo mu zanna tare da kai muna zagin gwamnati kenan. Saboda haka duk sanda abu ya ƙara kuɗi, hada naka da ka sawo ya ƙara kuɗi, wake da laifi? Gwamnati ta gyara tattalin arziki, naira ta bakarewa, shine kawai mahita. Amma shi mai sayan kirikiri in ka ga ya talauce, wallahi dai in takura mai akai. Amma duk wanda ka gani lahira kai shi akai, ba mai kai kan shi. Saboda haka duk wanda ke da jari kaga jarin ya kare, to yayi iyayi ne. Saboda haka gwamnati ya za ta yi ƙoƙarin gyara tattalin arziki, naira ta bar zama yayi. Kuma idan ka ga wannan abun ya bari, sai in abubuwan da al'umma ke sana'antawa akwai su, kamar harkokin noman nan da muka yi magana. Matukar komi namu ba mu da shi, to dole komi ya ta karewa. Dan duk abun da ya yi yawa, dalilin yawan shi farashin shi na yin ƙasa. Sai zama abincin ko ina an noma, ko ina ana ga harkoki na ana yi, to wannan abun dalilin yawan shi sai ya yi mi? Sai ya kare. Amma duk sanda abu zai karamci sai ya ƙara kuɗi. Ta yaya? Mai tambaya take ci gaba.
Ya tambaya na gaba ya ce, malam, mutum ne ke bi na bashi, sai Allah ya mai cikawa, to kuma ya tashi biyan bashin ya zai yi?
Ya tashi biyan bashi sai samu ahalin shi. Idan mutum kana bin shi bashi, yana bin ka bashi, sai Allah ya mashi cikawa, to idan ka tashi biya sai ka nemi ahalin wannan mutumin, sai ka je ka damƙa, ai yana da magada, su waɗannan magadan su za su anshi wannan abin da ya bari bashi. Kamar yadda idan kuma mutum ya mutu, shi ɗin shi ake bi bashi, to magadan ake samu a yi bayani su biya. To haka kuma in shi ke bi kuma su ake ba. Ina fata an gane. Shi yasa cin bashi akwai haƙƙin al'ummar da kake ƙarƙashin su wanda suke riƙe da kai, wato wa fasilati allati tuwihi, dangi kenan. To idan suka ga zaka ciwo wani bashin da ya hi ƙarhin ka, wannan bashin zai iya zama masu alaƙaƙai, suna da damar su ce maka a'awa ne, a hana ka. Misali, an tabbata duk duniya baka da komi, baka da hanyar wannan abu, haka kawai zaka je ka rungumo wani bashi wanda idan ka mace waɗannan mutanen za a azama shi, to suna da damar su ce a'a wani ka yi haƙuri, su yi wani ƙwazo su taimake ka da abin da suke ganin za su iya tuntuɗa ka, a ci gaba da gungurawa, in Allah ya nufa a yi sama. Ina fata an gane. To yaya?
Ya tambaya na gaba ya ce, malam, mutum ne ke da gona ko gida zai sayar, shin wajibi ne makwabcinsa zai sayar mawa, ko dai idan wani dan uwansa na so zai iya sayar mai?
E, akwai maslaha ta zamantakewa, akwai abin da ba wai wajibi ba ne, maslaha ce ta zamantakewa. Misali, kana da gida, sai zama kana so ka sai da wannan gidan. To shi mutum magidanci yana da haƙƙi na waɗanda yake so ya maƙwabtaka da su. Akwai wanda in zai je ya sai gida, to gidan kawai yake dibawa, da kyan gidan da irin ginin da aka yi da yanayin ventilation na unguwa, kila wannan abubuwan yake lura da su. To hatta maƙwabtaka kanta tana da mahimmanci ga sayan gida. Akwai wanda idan kai maƙwabtaka da shi, 'ya'yanka sai sun lalace, saboda yana da lalatattun 'ya'ya. Akwai wanda kuma ba mai gaskiya ba ne, zama kusa da shi haɗari ne. To kenan yanzu sai ka zo za ka sai da gida, wannan mutum tun da makwabcin gidan ne, akwai buƙatar in yana ra'ayi ya sai wannan gidan. Wannan maslaha ce, ba wai dole ba ne. Saboda idan ka je ka ɗauko wani ka kawo, ta yi wannan mutumin da ka kawo bai yi daidai da wannan unguwa ba, su waɗannan al'umma inda shi suka tadda ma ba su yarda su sai gidansu, su sai gidan a wurin. Da haka kenan in son samu ne, wannan mutumin da yake makwabcinka kila yana da buƙatar ƙara gida ma, Ko yana so ya buɗa ya sa iyalin shi wurin, ko 'ya'yan shi wasu sun fara girma kila, ko yana so ya kiyo ko wani abu da mai kama da haka. To maslaha ta zamantakewa akwai buƙata a yi mashi talla, sai in ya ce a'a bai ra'ayi, to wannan kuma sai a ɗaga. Ina fata an gane. Amma bai zama cewa wai in ka saida ma wani laihi ne kai, ko ka saba ma Allah, ko ka saba ma zamantakewa. A'a, akwai abu da na maslaha, abin da ya fi dacewa a yi. In son samu ne a yi mashi talla, in yana so sai ya saya. Bai cikin karramawa kawai bai ma da labarin za a sai da gidan, kawai washe gari sai dai ya zo ya ga wani ya sai gidan, sai dai a gaya mashi a ce ga wanda ya sai gidan nan. Baka karrama shi ba, baka mutunta shi ba. Kuma kai kankan na san in aka yi ma hakan ba lallai ka ji daɗi ba. To duk abin da ka san in an ma ba za ka ji daɗi ba, kai ma ka yi ma wani. Ina fata an gane. Yana daga cikin ihsan. Mu ja mashi aya mana, wa abdullah wa la tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القرب واليتامى والمساكين والجار ذي القرب والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم.
To ihsani ne aka ce ka yi ma wabil walidaini, uwa da uba ihsanin a kyautata musu, sai aka ce ba uwa da uba ba kadai, wa bizil qurba, haka makusanta su ma a kyautata musu. Babi ne na mi ihsan. Wal yatama, marayu, wal masakin, da miskinai, sai aka ce wal jari zil qurba, da makwabci wanda yake dama dan uwanka ne, ga maƙwabtaka ga yan uwantaka, sai Allah ce yana da kyautatawa da ya kamata ka yi mashi ta musamman. Sai aka ce kai wal jari junubi, har makwabci ma wanda yake a janabi ne, baku da alaka ta jini, kawai maƙwabtaka ce ta haɗa ku, to su ma ka kyautata musu. To yana daga cikin kyautatawa din in zaka sai da gida ka sanar da shi. Ina fata an gane karatu. To yaya?
Sai mai tambaya na gaba ya ce, malam, ya halitta mutum ya auri ɗiyar ƙanan mahaifiyar shi?
Diyar me? Kai, wace irin sarka ce wannan? To ban gane ba. Diyar kawun shi? Ya halatta inda diyar kawu ce. Kanan mahaifiya ai shine kawu, ko ba shi ko ba ku zumunci? Kanan mahaifiya ba shine kawu ba? Babu laifi, za a iya auren ɗaya shi. To ya tambayoyi sun kare? Yana daga cikin can waɗanda aka halatta, ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka wa banati ammika wa banati ammatika wa banati khalika. Sune ma'ana wa banati khalika, ƴaƴan kawu kenan mata, halak ne a aure su. Ina fata an gane. To tambayoyi sun ƙare, tafsiri kuma sai in Allah ya nuna mana gobe. Muna fata Allah ya sanya mana albarka a cikin wannan tafsiri da muke yi. Allah subhanahu wataala ya sa mu yi shi lafiya, mu gama lafiya, ya kuma amfane mu baki ɗaya, ya ƙara mana ƙwarin gwiwa da kwanciyar hankali, ya kuma taimake mu, ya zannan mana da ƙasar mu lafiya. Huwallahu allazi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim. Huwallahu allazi la ilaha illa huwa al-malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir. Subhanallahi amma yushrikun. Huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir lahu al-asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwa al-azizul hakim.